Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Momi ta yi mamakin yadda suka dawo da barkwancinsu suka shigo ɗakinta. A'a Nadiya, jiki ya yi kyau, kin fara yawo. Ni ina nan na fara tunanin Musa Cigiya. Wallahi Mom, na ji sauƙi, dan ma Fufu ne ya tsare ni da hira da tuni mun dawo. Tsare shi da ido ta yi, irin yaushe aka warware ƙiyayyar. Sosa ƙeya ya yi ya fara kame-kame kamar ta tambaye sa. Mom, kin san mara lafiya sai ana lallaɓa shi, bare kuma na san ni na ja mata. Eh, haka ne kam, kuma ya kamata ka kula da ita. Nadi, tashi ku je ya kula da ke. Haɗe rai ta yi, a'a Mom, na ji sauƙi ai. Miƙewa ya fita. Mom, bari in je sallah, ina da meeting by 8 p.m. Dariya ta yi, ni ba ruwana, zo ku wuce da matarka. Mom, na barta wajenki. Zaro mata ido Nadiya ta yi, Mom, matar shi kuma, kin manta kin ce saki na zai yi? Af, suɓutar kalam ne Nadiya. Je ki, Hajja na kiranki. Kwanci tashi ba wuya, yau satin su Nadiya 3 da aure. Adams kam zuwa yanzu baya iya ɓoye irin son da yake mata ko a gaban waye, duk da shi kansa bai sani ba. A tunaninsa ɓoyewa yake. Nadiya kanta yanzu in ta wuni bata ji motsinsa ba, ta dinga tambayar wai ina yake ne. Amma duk haukan nan kowa ana nashi zancen ci gaban aurensu, sai ya nuna kamar baya so. Gwara ma Adams akan Nadiya, shi baya magana amma ita ne mai zaƙalewa. A kwanakin nan ba wani gyaran jiki da za a yi wa amarya wanda ba a yi mata ba, don akwai wani man turare da matar ta bata ta rinƙa shafawa. Tana fitowa wanka kafin ta ɗaura body cream, wai shi in dai ya washe ta kayan da ta cire ƙamshin zai ringa yi. Haka duk wanda suka yi mu'amala, kai ko mai ta taɓa sai yayi ƙamshin nan. Wai idan har miji ya maƙale mata, to shi ake kira da sirrin mallaka, don duk macen da ya raɓa tsami zai ji tana masa. Adams tuni ya gama ma Nadiya processing makarantarta, har ta fara ɗaukan darasinta na e-learning. Along the process na neman makarantar ne ya karɓi lambar ta, yana kiranta time to time, amma dai akan magana ne masu muhimmanci, bai ja da tsayi, sai dai in ya kashe zai ta juyi yana tuna feelings ɗin. Case ɗin su Kausar kuwa an gama rectifying, an rubuta musu kashedi kuma an banko mummunan kallo ya shiga tsakaninta da Nadiya, za ta karɓa horo duk da ta bar makarantar. Aka kira Nadiya ta zo, ita ma ta yi signing a takardar kafin lawyer ya ajiye a folder shi na cikin chamber shi. Don haka Adams ya ce ta shirya su je. Atamfa super ta ja da yarfin green mai kyau da tsada ta saka, riga da skirt ta saka, skirt ɗin straight skirt ne, ya kama ta sosai, amma rigar a buɗe waƙatata, don haka ba a iya gano shape ɗin mazauninta saboda rigar ya ɗan sauka. Ta yi kyau sosan gaske. Ta murza ɗauri sannan ta saka flat takalmi fari da ja da mayafi. Tana cikin fesa turare ya shigo. Ɗaura fuska yayi ganin yadda take wankan turare. Kallonsa ta yi ta haɗe rai a zuciyarta ta ce, na fi ka ƙaryar majanunanci. Yau kai dariya, gobe ka ɗaura fuska. Banza ta yi masa. Shigowa ya tsaya a bayanta tana kallon sa ta cikin madubi. Bata ce komai ba, ɗaukan wani kwalbar turaren ta yi da hankula ya kai hannunsa ya warce turaren ya ajiye akan mirror ɗin. Waigowa ta yi tare da turo bakinta da yake sheƙi lip gloss da limsassan idanunsa ya tallafo ƙeyarta kafin ta yi wani yunƙuri ya danne bakinsa akan leɓɓanta, ta haɗiye duk leɓɓanta biyu ya tsotse for few seconds, sannan ya janye ɗaurin da ta yi kamar wacce za ta je get together. Ya warware ɗaurin ya maida shi normal ɗauri, kana ya cika ta. Baya ta yi da sauri cikin jin jiri sai da dafa mirror, hannunta akan goshi. Buɗe baki ta yi tana so ta yi tsiya, amma muryarta ya shaƙe saboda gaba ɗaya bata taɓa jin ɗumin bakin wani halitta akan jikinta ba sai yau. Adams murmushi yayi ya goge mata gefen kunci. Da sauri ta juya fuskarta tana harare-harare. Kwaɓanta ya buɗe ya janyo mata farin mayafi lafcece. Ya janye mayafin kafaɗarta ƙarami ya sagale mata babbar ya lulluɓe ta. Ni ban son kana taɓa ni, meye haka? Ka bani mayafi na, shi nake so. Sauke muryarsa yayi kamar na mai raɗa, ya daɗa matsowa kusa da ita. Matsawa tayi da sauri, please ka daina taɓa ni mana, kawai ka bani mayafi na. Kina matar Adams kina saka ƙaramin mayafi? To meye, ni ba matarka bace? Ka ce jira kake mu gama settling case ɗin su Kausar ba ka bani saki na?
Ta faɗa tana gyara ɗaurinta cikin kumburo baki. Shafa gashin kansa yake yana wani kalar murmushi kamar na wanda yake wani irin tsantsan begen wani. Allah sarki Kausar budurwata, budurwata Kausar kenan. Haɗa fuska tayi kamar za ta falla masa mari. Waye budurwan taka? Lashe leɓɓan bakinsa yana admiring kalar kishinta da ta wani daddalo ido waje har sun kaɗa ya cika da ƙwalla. Kausar dai da kika ƙona ta. Kin ga duk a kaina ta samu nakasar nan. Shi yasa na ce ina son a gama case ɗinku sai in je gidansu in roƙi yafiya a bani aurenta. In fita da ita Indiya a canza mata mataccen skin ɗin nan da kika babbaka ta saboda sona. Buɗe baki tayi muryarta na rawa irin na masu kuka. Ni Allah shi kyauta in babbaka ta saboda kai. Na ƙwaci kaina ne saboda kar su kashe ni saboda kai. Ahau, ai na gane. Wallahi tsananin tausayinta nake, yanzu waye zai aure ta da soyayyen fuska? A hankali yake zaro maganar ba damuwa ba komai kamar bai san halin da take ciki ba. Ita kuwa numfashinta ne ya fara barazanar barin ƙirjinta. Ƙwartukwar ƙwartukwar ta zaro sunan shi. Adams, ka je ka aure ta mana. Ni meye haɗina da ku? Duk da za ku yi ta damuna ita dake ni kai ka zage ni. Shiru ta yi daidai sanda hawaye ya fara zubo mata a fuska. Da sauri ya zo kusa da ita yana ƙoƙarin kamo hannunta. Subhanallah, me haka da kuka? Yi haƙuri, ban san maganar budurwata zai ɓata miki rai ba. Insha Allah ba zan sake ba daga yau. Wuce sa ta yi fu za ta fita, da sauri ya bi bayanta da mayafi. Mom, wait, ga mayafin, time is not by our side. Na fasa fita Adam, ba zan bi ka ba, ka je wajen Kausar ɗin ka in ka burge ni ka auro ta ka kawo ta cikin gidan yau. Wai maganar yayi girma sai kwaɗa min Adam ake ba ko kunya. Haka ƙawayenki za su zo su ji kina kirana da Adams a matsayina na yayanki, ke kuma ƙanwata. Banza ta masa ta wuce ƙasa ta sama kujera ta zauna ta yi ma TV ƙuri da ido, duk da ba kallon TV take ba. Gabanta ya zo ya tsaya, juyin duniya su tashi su tafi ta ce ba za ta je ba. A haka Mommy ta fito ta tattara da su suna faman turƙa-turƙa. A jere suka haɗe baki wajen kiran sunanta. Mommy cikin ɗaga murya ta ce, "What?" Buɗe baki Nadiya ta yi za ta yi magana kawai sai kuka. Waigowa ta yi ta harari Adams. Me ka yi mata kuma? Dariya ya guntse. Mom, wallahi ban mata komai ba. Wai daga na ce mata ina so zan nemi auren Kausar tana bani tausayi. In na tuna ta soya mata fuska ba wani gayu da zai aure ta sai dai ƙauye kuma. To shine fa take ta masifa. Hararansa ta yi ta buga masa tsawa kamar gaske. Ka mun shiru na ce. Daga nan ta ci gaba da rarrashin Nadiya, da ƙyar ta haƙura ta miƙa mata lafcecen mayafin da ya miƙa ma mom ɗin ta bata ta saka. Hararen shi ta yi sannan ta turo ma Mommy baki. Mom, so yake yana kashe min kasuwa. Shi yana da wanda zai aura, ni kuma kar in samu saurayi mai kyau kowa ya ɗauka ni matan aure ne. Shiru mom ta yi, lamarin Nadiya akwai buga kai. Ita ko sai yaushe za ta yarda ta yi aure ne ba rabuwa oho. Adams katse tunanin Mommy yayi saboda ya lura kanta ya kulle. In dai kin daina saka ƙananan mayafi, ni ma zan fasa auren Kausar kuma ba zan sake kula kowace mace ba. Mu yi ta tafiya a dukkanmu masu aure ne, kin yarda? Harara ta banka masa ta yafa mayafin a kafaɗa. Mu je, kaina za ka yi kwantai, gwara ni ɗanyar jini ce. Murmushi ya yi kawai ya bi bayanta saboda ta fice fu ta ci gaba. Ɗaga murya Mommy ta yi, Allah ya tsare, ka kula min da ita. Yes mom. Ɗaura fuska ya yi. Suka fara tafiya, waƙarsa ya saka a motar amma haka ta hayyaƙo masa. Kashe, ba ta son damu. Ba musu ya murɗa ya kashe. Aka ci gaba da zaman ƴan kurame. Haka suka je suka yi signing, ta fito ta zauna a motar tana jiran sa ya fito. Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 33.